Ƙungiyar tattara bayanai kan yaƙe-yaƙe mai suna ACLED ta bayyana cewa mutane sama da miliyan 330 ne yaƙi da faɗace-faɗace ya shafa a ƙasashe 168. Wato dai mutum ɗaya cikin shida na mutanen waɗannan ƙasashe sun fuskanci matsalar tsaro, yaƙi da faɗace-faɗace. Ƙungiyar ta ACLED ta ruwaito cewa an samu tashe-tashen hankula, yaƙi, hare-hare aƙalla sama da 200,000 a shekarar 2025. To amma rahoton ya bayyana cewa kashi sama da 40 na hare-hare sun fi shafar ƙasashe biyu, wato Ukraine da Falasɗinu. Ƙasar Ukraine ta fuskanci mafi munin hare-hare tun bayan da Rasha ta fara mamayar ƙasar a shekarar 2022, domin kuwa a wannan shekarar ta 2025 Rasha ta ƙara ƙaimi wajen hare-haren da take kai wa fararen hula a Ukraine. Aƙalla mutane sama da 78,000 ne suka mutu sanadiyyar hare-haren Rasha. A Gabas ta Tsakiya kuwa, ƙungiyar ta ACLED ta bayyana ƙasar Falasɗinu a matsayin ƙasa mafi haɗari a duniya, saboda hare-haren da ƙasar Isra'ila ke kaiwa kan fararen hula. Aƙalla mutane sama da 240,000 ne suka mutu sanadiyyar hare-hare a ƙasashen duniya, a cewar ACLED. Ƙasar Ukraine dai ita ce kan gaba, wato ta ɗaya na mutuwar mutane sanadiyyar hare-hare, sai kuma ƙasar Sudan ke bi mata, wato ta biyu, sai kuma ta ukunsu ƙasar Falasɗinu. Ƙasashe biyu, wato Rasha da Ukraine, na kan gaba wajen kashe tare da kaiwa fararen hula hare-hare. Domin kuwa su ne suka ɗauki ɗaya cikin 10 na hare-hare kan fararen hula a ƙasashen da ba nasu ba. ACLED ta ce ƙungiyoyin ta'addanci da masu riƙe da makamai su ne suke da kaso 59 na mutuwar fararen hula a shekarar 2025. Misali, dakarun RSF da ke ƙasar Sudan sun kashe fararen hula sama da 4,200 a watanni 11 na shekarar 2025, wato Janairu zuwa Nuwamba. An dai sami sauyin yadda yaƙi ke faruwa a shekarar 2025, domin kuwa a wannan shekarar ne amfani da jirage marasa matuƙa, wato drone, ya ƙaru matuƙa. Amfani da jirage marasa matuƙa wajen hare-hare na nuna yadda yaƙin zamani ke zama yadda mutum ba shi da gurin ɓuya. Domin kuwa ƙasar Rasha da ƙasar Isra'ila sun yi amfani da drones, wato jirage marasa matuƙa, wajen kai hare-hare a Ukraine da kuma Falasɗinu da wasu ƙasashe. Wannan ya sa harkokin yaƙi ya fara sauyawa a wannan zamani. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta Alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.